أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron waɗannan shirye-shirye da suke zuwa daga markazin Tarbawi al-Islami Channel, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a gidan duniya, kuma insha Allah muna daga cikin waɗanda zai gatanta su da ita, saboda gaisuwa ce ta 'yan aljanna Allah ya ba mutum daga duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma haɗa mu a wani sabon shirya cikin jerin shirye-shiryenmu, wato aure nauyi ne ko kuma aure hutu ne, afwan, aure hutu ne ko kuma nauyi ne. To, kamar yadda kuka sani, shiri ne dai wanda yake so ya bayyana wa mutane bayan ɗimuwar da suka shiga ciki, wato kamar kai ya juye ma, sai ya zamana cewar mafificin alkhairin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara musu, ya saka shi a cikin rayuwarsu, ya zama shine jigo na rayuwarsu, sai subhanallahi ɗimuwar ta sa ba sa ganin wannan alkhairin, ba sa ganin hasken shi. Aka tafi aka tafi har ya zama ma tunanin mutane ya dawo akan cewar a'a, nauyi aka ɗora musu, nauyi ne ma, wani abu ne, wata wahala ce. To haka ake tafe ake tafe, subhanallah, mutane ba sa tunani, ba su san cewar ko kuma ba su yi amfani da hankulansu ba su gano cewar su suka mai da abin nauyi. Amma asalin abin alkhairi ne, katafaren alkhairi, wato aure kenan. To shiri ne wanda yake ƙoƙarin ya bayyana wa mutane aure ba nauyi ba ne, aure hutu ne. Wanda ya yarda da wanda bai yarda ba oho, kuma akwai dalilai wanda aka kawo daga baya kuma za a ci gaba da kawowa. Duk wanda yake ganin cewar aure nauyi ne, to ya kuskure, tunaninsa bai yi daidai ba. Wanda yake ganin aure hutu ne shine wanda ya wa Allah kyakkyawan zato, wanda bai musa alkhairan da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ba, ya yadda cewar Allah ya tsara masa katafaren alkhairi ta hanyar aure, ya tsara wa ɗan adam katafaren alkhairi ta hanyar aure. Saboda haka aure ba nauyi ba ne, aure hutu ne. To subhanallahi, yau ma mun haɗu da wata tambaya wadda take tambaya game da wannan shiri na aure hutu ne ko kuma nauyi ne. Tambayar tana cewa, tace ita dai ta yarda da abin da aka bayyana na alkhairan da aka jero su suna tattare da aure, tunda duk abin da aka faɗa akwai shi a ciki. Ta yarda, ba ta da shakku a kai. To amma abin da take so a bata shawara shine, ita gaskiya yanayin yadda suka tsara rayuwarsu, ma'ana yadda suka yi aurensu, ba wai aure ne wanda daki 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 aka bi shari'a ba, don akwai kuma mishkila ta rashin sani, ba su san ma me za su ɗin ba. Haka aka taho da auren, ba a wai irin ƙididdige komai a ce an bi shari'a ba. To yanzu kuma an yi auren, ana cikin rayuwar auren, to amma magana ta gaskiya akwai mishkiloli daban-daban. Kamar mishkilolin ma su ne suka nauyaya mata rayuwar. To amma ita kuma tana mai yadda da cewar aure hutu ne.
Abin da ya kawo musu wannan mashakil ɗin kawai rashin bin ƙa'idar shari'a da basu ba. To ita yanzu shawarar da take nema shine ya za ta bi, wani hanyoyi za ta bi rayuwarsu ta zama aurensu, wato rayuwar aurensu ta zama musu hutu. Wannan shine tambayar da take yi. Allah subhanahu ta'ala ya kaddara na iya bata amsa wacce za ta zame mata mafita kuma ta zame wa sauran masu sauraro ma. Amin. Shawara ta farko, ‘yar uwa, shine ki bazama wurin neman ilimin addinin musulunci. Ilimin addinin musulunci wato wata hanya ce da za ta buɗe miki sanin yadda za ki rayuwa kuma da farin cikin rayuwar gaba ɗaya, sannan ta baki wayewa yadda za ki dinga hangen abubuwa saɓanin yadda mutane suke hanga, sai dai idan su ma suna da ilimin addini. Wato dukkanin wani hatsari za ki dinga fahimtar shi, abinda kuma zai amfane ki za ki dinga fahimtar shi. To haka ilimin addini yake, kuma ki neme shi saboda Allah, ki yi niyyar duk abin da kika sani za ki sa shi a cikin aiki. To idan kika yi haka, insha Allah, shine shawara ta farko wadda za ki samu maslaha, aurenki zai zame miki hutu. Sannan kuma wani abu da za ki fahimta shine yawancin mutanen da suke ikirari, suke rantsuwa, akwai su da yawa, akwai waɗanda suke min magana da baki, wasu rantsewa wallahi aure nauyi ne. To yawancin mutanen da suke ikirari da cewar aure nauyi ne, suke ganin aure kamar wani abu ne, subhanallahi, wani abu daban, to ba su ɗauke shi a matsayin ibada ba. Saboda duk lokacin da mutum ya ɗauki aure a matsayin ibada, to wannan yanda ya imani da wannan abun, imaninsa da cewar aure ibada ne, shine zai sauke masa duk wani abu da zai iya tunani na nauyi na aure, sai ya sauke masa. Bari na bada misali. Mun san cewa da ibada shine abin da idan ka yi ake saka maka da lada, ba za a zalunce ka ba. Kuma lada na ibadar Allah lada ne na karamci, na karamci, na kyautatawa, na lutufi, na alkhairi, tunda kai aiki ɗaya a baka lada 10. Idan aikin ya kyau, ila 700 dha'fin, 700. Allah zai iya ninka shi ila adhafin kafiran. Kun ga aiko na karamci ne, na kyautata, na alkhairi. To yanzu bari mu na bada wani misali. Yanzu kamar misali ina da makaranta, sai in ce zan ɗauke ki, za ki min teaching, amma salary ɗin da zan dinga baki 200,000 duka wata. Amma aikin da zaki min, zaki zo min tun ƙarfe 6, sai bayan an gama ɗiban yara 5:30, kin ga ba kowa tukunna zaki tafi. Tsakaninki da Allah zaki ji nauyin wannan aikin? Zan baki 200,000 a wata? Ta zaki idan ma ta kama na kwana, hajiya zan kwana. Saboda kin na kuma kina da imanin cewar wata na karewa zan ɗauko 200,000 ki na baki. Ba wasa, an baki labarin cewar ba a wasa da salary, ba a wasa da haƙƙin ma'aikata. Ana ma nema ne, ana layin ma a nema aiki a wannan makaranta. Za ki ɗauki wannan aiki nauyi, kina yin shi kina farin ciki, saboda me? Kin san ladan ki yana nan. Allah ka ba mu imani ya rabbal alamin. Wallahi musulmai muna cikin hatsari. To idan bawa ya imani da ladan Allah subhanahu wata'ala, duk wata ibada da take ibada ce ba zai ji nauyinta ba. Farin ciki ma zai yi, an ba shi damar ma ya yi ya samu wannan ladan fa. Farin ciki zai yi. Saboda haka idan muka duba sha'anin da yake cikin aure kafatan ɗinsa, shi ya nake faɗa katafaren alkhairi ne Allah shirya, amma sai an san fahim da za a ba same shi. Idan kika ɗauki aurenki ibada ne, da haka shawara ta gaba da zan baki magana cewa ki ɗauki aurenki ibada ne, sai ki samu peace of mind, Sai zame miki hutu. Duk wani motsi da kika yi a cikin gidan mijinki, ki yi shi saboda Allah, ki niyya, sai zama mai ibada. Kin tarbiyyantar da 'ya'yanki ibada. Kin je kin koyo karatu, kin koya musu tarbiyya ta musulunci, ibada. Kin dafa abinci a gidan mijinki, ibada. Malamai suke cewa macen da ko irin abincin siyarwa take, taimakon mutane take, tana da lada in tai da niyya. Ma'ana ba wai niyya ta ba ne kawai ta samu kuɗi, ta yi niyya mai kyau, tana da lada saboda ta taimaki mutane in ba su da inda za su je su siya ba. Balantana ki dafa shi a gidan mijinki, ƴaƴanki su ci, mijinki ci, wani ma ya zo ya ci, ibada shi ma. Ki gyara gidanki ya fes fes, ibada. Duk wanda ya gani ya farin ciki, ko ba gidan shi ba ne, idan mutum ya shigo ya ga wankakken gida irin mai tsafta, zai ji daɗi a ran shi, ke kika gyara. Wato faɗin alkhairin da yake cikin aure ba ƙarami ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗawa sahabbansa, yake cewa hatta mu'amalar ɗayanku ta aure da matar shi sadaka ne, sadaka fa. Sai abin ya girmame su, ya girmama kansu. Sai suka ce yanzu ɗayan mu zai zo da shahawarsa sannan kuma ya kasance yana da lada? Sai ce to kuna ganin idan mutum ya saka sha'awar tasa fa cikin haramun, in ya je ya zina fa? Ya ce shi ma yana da zunubi. Da haka idan ya yi ta a halal kuma, inda shari'a ta halatta masa, yana da lada, sadaka ne. Mutum ya ba wa matar shi abinci, abinda matarsa za ta ɗaga ta saka a bakinta, sadaka. Ina ga 'ya'ya, duka sadaka. In ka ji maganganun hadisan ciyarwa game da yanda mai gida idan ya ci da iyalinsa, wallahi sai mutum ma ya ce ina ma shi ma mai gidan ne. To wannan abin ne ba ma ɗaukan shi, shine duk wanda yake ɗaukan aure nauyi ne, bai san ibada ba ne. To kun ga problem ɗin jahilci. Wato an tsara maka wata rayuwa ce wacce a ciki za ka yi nishaɗi, za ka yi farin ciki, za ka yi kawai wata ƙwarya-ƙwaryar rayuwa ka shirya maka zuwa wani lokaci. Za ka yi farin ciki, za ka yi nishaɗi, za ka ji daɗi, za ka yi ƙawance. Miji da mata ƙawance ne, sai dai idan abin ya ɓaci ko ba a tsara abin daidai ba. Za ku yi ƙawance, za ku yi aminci, za ku yi komai da komai. Sannan kuma a cikinta aka ni'imta muku da ni'imomi daban-daban, ga kuma ni'ima har ku samu ƙaruwa a junanku. Ma'ana ku fitar da 'ya'ya, ku fitar da jikoki, ku fitar da zuri'a. Don haka a ciki within wannan rayuwar komai zai iya faruwa. Za a iya jarraba ka da ɓacin rai, amma idan ka fahimci abin alkhairi ne. Za a iya jarraba ka da farin ciki, in baka fahimci abin ba kuma fa, baka yi kaffa kaffa da farin cikin bai dawo bakin ciki, ya dawo hatsari. To haka rayuwar take. Wato rayuwa ce aka haɗa a yi ta, amma mai ban ƙaye in an bi yanda take. Da haka shawarar da nake baki ta biyu shine ki riƙe aurenki a ibada. Koman ki sai ya zama ne, koman ki sai ya zama nishaɗi. Koman ki kina ganin cewar eh kina da abin da zaki samu lada. Eh kina ai wannan kaza ne, ai biki wasting time ɗinki ba. Wannan shine babban shawarar da zan iya baki ƴar uwa. Sai kuma wani abu da ba a iya kwaskwarima a cikinsa shine na so. Tunda kin ce already an riga an kafa aure, to ban sani ba, ina fatan ya zama a kansu aka haɗa aure. In ba a haɗa shi a kansu ba, ba a yi wa so kwaskwarima, ba a yi wa so shigo, ba a yi wa so karambani. Wane mutum? Kada mutum ya kuskura wallahi ya aure ba su. Kada ki kuskura, kada kai ma ka kuskura. In mutum ya zai wasting time ɗin shi, duk wani hutu da ake samu a cikin aure sai dai ikon Allah. Ba a tsarin addini ba a auren da ba a so. Amma ita nagarta, ko da yanzu kamar misali yanda kuka tsaro aurenku ba a samu nagarta ba, to neman ilimin addinin musulunci da aiki da shi insha Allahu zai baku daga nagarta. Dama shine nagarta. Amma maganan so in dai babu ita to ta fi ƙarfi na, ba zan iya magana akan ta ba. Amma shawarar da zan bayar shine ilimin addini yar uwa, sannan ki ɗauki auren ki ibada, Allah kuma ya kaddara akwai san. To halas an gama.
Sannan kuma ilimin addini shi ma mijin cikin hikima shi ma ki zaburar da shi akan cewar shi ma ya je ya koya. Yana ɗaya daga cikin hanyar da mace take zaburar da mijinta ya je ya koya addinin musulunci, ma'ana ilimin addinin musulunci, shine ya ga idan ta koyo tana aiki da shi. Da yawa abin da yake discouraging ɗin maza, za ka ga cewar sun hana matansu zuwa islamiyya, in ma suna zuwa ka ga suna ta faɗa suke me amfanin islamiyyar, yawanci suka koya ilimin ba sa aiki da shi. Amma abin da yake encouraging ɗin namiji har shi ma ya dinga ɗabi'antuwa da ɗabi'un shine abin da ilimin da matarsa take ta dinga aiki da shi. In dai tana aiki da shi, to wallahi za ki buwaya, za ki ga cewar a hankali a hankali kuma shi ma yana dawowa. In kuma Allah ya taimake ki, shi ma ya tsinduma cikin neman ilimi, idan ba ma'abocin ilimi ba ne. In kuma mai ma'abocin ilimin ne, to fa lillahi alhamdu, ku taimaki junanku. Wannan shine. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ji da bi. Allah Ubangiji ya yaye mana fitintunu, Allah ya sa mu fahimci me Allah subhanahu ta'ala yi mana a cikin rayuwar aure, me ya shirya wa ɗan adam, wani alkhairi ya nufe shi da shi, musamman musulmi. Idan musulmi ya gane, sai ya fi kowa cin riba, saboda shi komansa ibada ne, komansa ibada ne. Sai zama cewar kowane motsin mutum yana cikin lada. Amma da zarar mutum bai fahimta ba, zai ta bulayi, ya ta wahalar da kansa, ya ta katantanwa, daga ƙarshe kuma ya kife, bai samu kowane irin riba ba. Daga wannan amsa da na ba wannan 'yar uwar, iyaye masu sauraron wannan program za mu gane cewar ashe ya zama wajibi a gare mu mu fahimtar da yaranmu akan su san haƙiƙanin me ma aure, me aure yake kira, me aure yake buƙata, wani tanadi ake masa. Idan muka yi haka, Allah subhanahu ta'ala zai taimake mu. Fitintunu daban-daban da dama wanda suke tattare da aure a yanzu, Allah zai ije mana su. Haka kuma matasa waɗanda kuma kuke jin wannan program, waɗanda aurenku bai zo ba, ya kamata ku shirya wa aure, kada ku shiga da ka ba tare da kun san shi ba. Haka zawarawa wanda kuka samu mishkila kuka fito, ya kamata ku shirya wa aure, kada a maimaita abin da aka yi a baya. Ma'aurata kuma wanda kuke cikin gidan aure ake ta koke-koke, ake ta koke-koke, ku tabbatar da cewar ku fahimci aure ta hanyar ilimi, yanda abin da yake da gyara, ma'ana abin da za a iya gyarawa a cikin rayuwar ku, ku gyara shi. Wanda kuma yafi ƙarfin gyarawa, ku koma ga addu'a da istighfari. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya isa gyara komai, ma'ana wanda ya gagare ku ku gyara, sai ku maiwa da Allah al'amarin shi, ku yi ta istighfari kuna addu'a. Allah subhanahu wata'ala shine ya isa gyara komai, wanda shine mai mulkin rayuwa, shine mai mulkin duniya da lahira. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.